Tura dai yana neman kaiwa bango akan ficewan sojojin Amurka a jamhuriyar Nijar, yayin da dai wasu tsama ke nema ya barke tsakanin gwamnatin Nijar din da kuma sojojin ƙasar ta Amurka, yayin da 'yan ƙasa da kuma gwamnatin Nijar din ta buƙaci Amurkan da ta janye sojojin nata ilayarin su kaf da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin da rikicin siyasa ke ƙoƙarin barkewa ƙasar ta Togo. Haka kuma zalika dai za dai ku da Amurkan dai ta bayyana kan cewa za ta yi tattaunawan keke da keke, tattaunawan ƙarshe da za ta yi da gwamnatin Nijar akan janye sojojin nata da ke tallafa wa sojojin Nijar da kuma tabbatar da tsaro a Nijar din kamar yadda Amurkan ta bayyana. Haka kuma zalika dai masu sauraro da dai ƙara sauraron irin yadda fursunoni akalla sama 116 ne dai suka arce a gidan yarin Suleja da ke ƙasar ta a Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan sojojin Amurka da su ci gaba da zama a jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, kuna son Amurka ta kwaye sojojin nata da 'yan diplomasiyan ta kwata-kwata su fice daga ƙasar? Masu sauraro dai, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, za dai mu zo da kuma na liking da kuma sharing. Sannan idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Tura dai yana ci gaba da ƙara kaiwa bango, kuma kazalika dangantaka na ƙara tsami tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, duk da ziyarar da Firayim Ministar ƙasar ya kai Washington DC Ali Lamine Zeine akan batu wani yiwuwar janye sojojin na ƙasar Amurka daga Nijar da kuma samar da wasu hanyoyi da dama. Sai dai Amurka kuma ta bayyana kan cewa tana buƙatar sojojin nata su ci gaba da zama a jamhuriyar Nijar. Ita kuma gwamnati da 'yan Nijar ɗin sun ce cewa san ba sa buƙatar sojojin Amurka su ci gaba da zama. Wanda hakan da ya turare ta fara kaiwa bango yayin da 'yan Nijar ɗin suka fara gudanar da zanga-zangar neman ficewan ƙasar ta Amurka. Amurka na ganawa da gwamnatin Nijar kan janye dakarunta daga ƙasar. Amurka ta ce jami'anta na ganawa da sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar domin tattaunawa game da batun janye sojojinta daga jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ya zo sakamakon makonni daga gamayyar ƙungiyar fararen hula a Nijar ta shafe tana zanga-zangar goyon bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Jakadiyar Amurka a Nijar, Kathleen Fitzgibbon, da Manjo Janar Ken Ekman, daraktan tsare-tsare tattaunawa na rundunar tsaro ta Amurka da Afirka, za su gana da mambobin Majalisar Tabbatar da Tsaron Ƙasa CNSP da ke Yamai, inji wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar. A mako mai zuwa ne wasu jami'an tsaron Amurka za su kai ziyara Yamai domin tsara yadda za a kwayi sojojin ƙasar cikin mutunci da kuma gaskiya ba tare da fuskantar wani ƙalubale ko kuma barazana ba. A cewar wata sanarwa, gwamnatin Amurka za ta ci gaba da goyon bayan al'ummar Nijar yayin da suke ƙoƙarin fafutukar mayaka. Amurka dai ta bayyana kan cewa za ta ci gaba da mara wa jamhuriyar Nijar baya gurin gefen fafutukar korar mayaka da suke yunkurin masu ikirarin jihadi. Sanarwa ta kuma ce mataimakin sakataren harkokin waje Kurt M. Campbell zai je Yamai a watanni masu zuwa domin tattauna batun yin haɗin gwiwa a batutuwa da buƙatar su ta zo ɗaya. Duk da dai bayan janye sojojin Amurka da Nijar dai za su ci gaba da ƙulla wasu dangantaka, wanda dai har yanzu ba a bayyana wani irin dangantaka Amurka da Nijar za su ci gaba da ƙullawa ba. Sojojin Nijar sun sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da Amurka yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar karuwar matsalar tsaro da harare daga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Magoya bayan gwamnatin sojoji a Nijar sun ce kasancewar sojoji har da na Amurka da Faransa baya tasiri ga tsaron ƙasa. Yayin da Nijar ɗin ta zargi sojojin Amurka da kuma sojojin Faransa kan cewa zaman su a Nijar babu wani abin da suke tsinanawa, kuma kazalika babu wata tsaron ƙasa da suke tabbatarwa. A yanzu sojojin sun kulle yarjejeniya da Rasha a wani mataki da zai faɗaɗa tasirin Moscow a Afirka. A makon da ya gabata ne ƙwararrun sojojin Rasha suka isa Yamai domin horas da dakarun sojojin jamhuriyar Nijar tare kuma da shigo da wasu makaman yaƙi, wanda hakan zai ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin ƙasashen yammacin Afirka. Duk da dai ƙungiyar ECOWAS dai ta nuna kamar ba ta buƙatar sojojin ƙasar da suka samu nasarar shigowa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS dai kamar dai ba ta buƙata, kuma kazalika ba ta maraba. Yayin da ECOWAS take ƙara nuna takaicinta a gurin ci gaba da yadda juyin mulki ke ci gaba da ƙara samun gindin zama a ƙasashen yammacin Afirka ta yamma.
Kusan da yanzu ƙasashe huɗu ne da suke ƙarƙashin juyin mulkin sojoji, kuma babu ranar da aka bayyana ranar da za a mai da mulki. Sai dai kuma na jamhuriyar Nijar ya fi ciwa ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma wasu ƙasashe tuwa ƙwarya. Tabbas ƙasashe da dama sun sako jamhuriyar Nijar a gaba, amma kuma cikin ikon Allah da kuma irin addu'o'i da al'umma suke wa Nijar, hakan ya sa Nijar ke ƙara ci gaba. Fursunoni 118 ne dai suka tsere daga gidan yarin Suleja a ƙasar ta Najeriya. Akalla fursunoni 118 ne suka tsere daga gidan yarin Suleja da ke jihar Neja mai makwabtaka da birnin Abuja, sakamakon ruwan sama mai kama da bakin ƙwarya da ya ruguza wani ɓangaren ginin gidan a ranar Laraba. Mai magana da yan hukumar gyaran hali ta birnin tarayya, Adamu Duza, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, ya ce sakamakon ruwan kamar da bakin ƙwarya da ya kwashe awa 24 yana zuba ya lalata wasu sassan gidan yari inda fursunoni 118 suka tsere. To sai dai wani jami'in gidan yarin da BBC ta tattauna da shi ya ce kawo yanzu an samu damar kama fursunoni 10 daga cikin 118 ɗin da suka tsere, inda kuma suka ci gaba da baza komar neman sauran mutum 100 da guda takwas da suka rage, wanda har yanzu dai ba a kamo su ba. Duk dai a ƙasar ta Najeriya ana ci gaba ne da fuskantar tsadar mai da kuma dogayen layukan mai a wasu jihohi a Najeriya. A baya-bayan nan an waye gari da ganin motoci suna kafa layi a gidajen mai, yayin da wasu direbobi ke kokawa kan yadda farashin mai ya tashi. Binciken da gidan jaridar ta yi a Abuja da Kano da kuma Kaduna da Lagos ya nuna cewa ana samun dogayen layukan mai a gidajen mai da dama. A Abuja, babban birnin Najeriya, galibin gidajen man da ke ƙwaryar birnin ma ba su da mai, balantana ma su buɗe. Gidan jarida da dama sun rawaito cewa wasu manyan gidajen mai sun rufe ƙofa inda suke ce ba su da mai, sai dai a gidajen man NNPCL cikin ƙwaryar birnin an samu mai, sai dai akwai dogayen layukan motoci. Tsirarun gidajen mai da ke da man kuma sun ƙara kuɗi ya kai kimanin naira 750 a kowace lita ɗaya, inda yanzu ake sayar da mai a ƙasar ta Najeriya a wasu jihohi. Kuma duk da wannan tsadan da man ya ƙara yi, ba kowane gidan mai ba ma ake samun man. A Kano ma direbobi na shafe tsawon sa'o'i guda a gidajen mai kafin su samu man. An fi ganin layukan mai a gidajen mai na NNPC da ke ƙofar Nasarawa da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road. A jihar Kaduna ma an ga layukan mai a gidaje da ke sayar da shi. Haka batun yake a Lagos, inda kuma a can Lagos ake sayar da man akan 560 duk lita ɗaya, inda manyan dillalai mai ke sayarwa akan 590. Amma fa a iya Lagos kenan, a sauran kuma gurare ana sayar da shi ne 560. Wanda dubbannin al'umma dai suna ganin cewa har yanzu fa gwamnatin Tinubu an rasa inda ta sa gaba. Kusan dai komai abin da aka sanyo a gaba za ka samu ana samun cikas. Tun da dai Tinubu ya hau, mai ya ringa tashin goron zabi tun bayan cire tallafin mai da aka yi. Yanzu ga man na tsada kuma samun man ma yana wuya. Tabbas dai lamarin sai an ci gaba da taya ƙasar ta Najeriya da addu'a. Tabbas lamarin ƙasar ta Najeriya fa abun kullum kusan kullum ƙara tazara yake, kuma kazalika lamarin Najeriya fa ya fi ƙarfin mutum sai Allah. Dole ne a ci gaba da taya ƙasar ta Najeriya da addu'a, kuma kazalika a ci gaba da mika lamarin ƙasar ga Allahu subhanahu wata'ala domin samun mafita da kuma dace.